Yanzu idan aka rasa ruwa a tsarin shari'a ta musulunci wadda babu wahami, in za a fita roƙon ruwa kowa ya fita, da sarakuna da malamai da talakawa da almajiran ilimi da wanda ma baya yi, duk a fita. In akwai 'yan bori su fita da borinsu can, in karuwai su fita su ma, wanda ba musulmi su fita nasu gurin, a fita da dabbobi, tumaki a kwashe 'ya'yansu, suna kukan neman 'ya'yansu, 'ya'yan suna neman iyayensu, duk a so ake Ubangiji ya ji, saboda Allah mai sauraron karaya ne. To in aka fita, in aka yi ruwa izo shi kenan. Amma in aka yi kuskure, aka yi wahami, aka ce malamai da waye su fita, suka fita yau suka yi kuma Allah ya amsa, sai jibi zai ba da drone ko gata, sai aka dace karuwai suka fita aka yi ruwa, sai su ce sun fi mutane. To shi nake so mu dinga lura da shi, tun da shi yake yi ya yi abinsa. Kaga annabi sai yi addu'ar Litinin, amma ba an sa ba a biya buƙatar sai ran Laraba. To idan kuka roki Allah ya amsa kuma ya tsara lokacin da zai yi, wani kuma ya fita a wannan gabar yi aka sai a ce shi ne, to a nan rudami zai shiga, sai bata ya ƙara shiga cikin, saboda addinin musulunci baya yarda da wahayi. In akwai shi hankali ba zai amfani ba. Wannan shi ake yi. In ana bin sa bashi kuma yana da kuɗi a hannu, idan bashin nan ya kai yawan kuɗin da suke hannunsa ko ya haura su, to abin da ake duba yana da kadarori. In yana da kadarori sai ya fi da zakka, ko da ja bashin ya haura abin da yake hannunsa, saboda ba iya dukiyarsa ba kenan, sauran ma dukiyarsa ce, zai fi da zakka ta wannan. Sannan bashin da yake bi shi kuma iri biyu ne. Akwai bashin da yake da tabbas zai karɓa, wannan ko bai zo hannunsa ba zai iya zankantar da shi ya fitar mada zakka, in suka zo hannunsa daman ya fitar. Akwai wanda yake cikin kila wakala, to wannan zai dakatar, bai zai fitar zakarsa ba sai ran da ta shigo hannunsa, to sai ya fitar. Ita kuma nan in ya shigo hannunsa ba zancen sai ya kai nisabi, don yana cikin uwar kuɗin sada. In ₦100,000 ce ta shigo hannunsa sai ya fitar mata, saboda bai fitar mata da zakkar ba ita. In ya fitar shi kenan. Ana fitarwa ta zama tsarki, ta tsarkake dukiyar tasa. Ranar na taɓa gaya mana, kuzumin amwalihim sadaqatan ko tudahhiruhum. Tadhirin idanmu ne baya gani, amma Ubangiji shi komai nasa a tantance yake. La azubu an rabbika min misqali zarratin. Ka san babu wani itace ko wani ganye tasqutu min warqatin wala habbatin illa fi kitabin. Duk in ka zo kana ciniki, wani izo isai kaya, sai wannan kuɗin da ya sai kaya, to yanda ake sawa kuɗi lamba, wannan sunansa ₦1,000, wannan sunansa ₦500, wannan sunansa ₦100, to haka a gurin Ubangiji yake rubuce kuɗin sata, wuta zuba a durowarsa. Wani kuma caca ya ci kuɗin, wani kuɗin riba ne, wani zamba cikin aminci, wani sana'a yi, wani kasuwanci ya ci riba ta halak. Duk a kuɗinka an faɗa haka, da za a buɗe maka haka za ka gani. Amma kana yin zakala duk sai wanke wannan, saboda kai ba su kake ci ba, kai ba kuɗin sata ba ne a gurinka, kai ba kuɗin duba ba ne a gurinka, ba kuɗin karuwanci ba ne a gurinka, su ne a gurinsu, amma a tambarin Allah haka yake a jiki. Ana zakka sai ya share wannan kuɗinka zama tas, ba nan tambarin a ciki. Abinda Annabi alaihi salam shi sirri ne mai yawan gaske. Wanda ya aje gwal shi ma ba a fidda zakkarsa. Mata a sai gwal su aje don su yi ado, amma dai ran da suka sayar sai sun fidda zakkar shekara da in dai kuɗin su ya kai nisabi. Amma da za a ce su dinga fidda zakka duk shekara, to sai gwal ɗin ya zama na haya, to sai zakka ta cinye shi gaba ɗaya. Shi sa ba a yi. Amma in dai ya fitar ya sayar, to zai fidda na shekara ɗaya kawai. Sai za a nitsa take tafiya. Haka kuma idan mutum ya saka ya shekara 50 baya fidda zakka, to sai a shekara ta 50 kuma sai ya ga Allah sai ce zai fitar. To a tsarin shari'a sai ya lissafa shekara 50 ɗin da sai ya fitar. Amma ta ya zai lissafa? Sai a duba a shekara 50 ɗin da suka wuce nawa ya mallaka.
Wataƙila kuɗinsa ₦10,000 ne. Kaga lokacin zakka ta kama, tun da shekara 30 nan da suka wuce ya aka yi maka muka je, amma kuɗin zuwa makan da na guzurin gaba ɗaya 8,000 ne. Da muka dawo kawo mahaifin malam ya ce min nawa aka yi, ya ce 8,000. Ya ce wai sai mu zamanin mu sai dai hukuma, amma talaka isa mallaki 8,000? Ai bai isa ba. In kuka duba wata laksata da aka ɗauko kwanan nan aka sa, ai kaga ina magana cewa ana nema a mai da man gyaɗa ₦100 kwalaba. Kwalaba kananzir ana nema a mai da shi ₦50. Amma yau ku duba kazar zamanin Audu Bako mai yin kwai, in ka saye ta kwana ɗaya ko biyu za ta fara kwai. To wadda aka kyankyasa a yau kuɗinta sai kaza 3,000 ta wancan zamanin. Saboda haka in yana da 20,000 ta wancan zamanin, to sai a ɗauka duk shekara 50 ba ɗaya 20,000 20,000 yake da ita, duk sai fidda zakar 20,000 20,000 har so 49. To wannan shekarar ita ce zai fidda ta kuɗin da ike da su. In yana da miliyan 1,000, to sai ya fidda zakar miliyan 1,000. Amma sauran na kuɗin da ike da shi ne shekara ta 50 can, duk sauran shekarun da wannan zai lissafi. To haka ake a musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi.